Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida, kashi na 21. Ganin babu inda tunanin zai kai ta, ya sa ta fito don ta lallaɓa ta je gidan Ammi. Kwatsam suka haɗa ido da Baba Amarya ta rako baƙuwarta. Cike da fargaba ta juya za ta koma ɗaki. Sai dai bata kai ga ƙarasa shiga ɗakin ba, baƙuwar ta dakatar da ita. Ke mai siffar mayu, baki iya gaisuwa ba ne? Ko Saudatu baki koya mata ba? A sanye ta juyo ta ce, "Ina wuni?" Ko amsawa bata yi ba suka wuce abinsu. Sai can Baba Amarya ta dawo. Ke Mayyatu, fito! A guji Zara ta fito ta ce, "Gani." Jawo ta Baba Amarya ta yi ta ɗurma mata dundu ta jata har sai da suka je wajen bulalarta. Ta janyo ta rinka tsulawa Zara har sai da muryarta ta dashe ta tsaya. Allah sarki Zara, abun tausayi. Tashi ki je ki yi girki, kuma mai daɗi za ki yi saboda yau ‘yata za ta zo. Daga nan kuma in kika gama akwai wanki na da za ki yi min, kin ji ko? A hankali ta miƙe ta ɗaura musu girki har sai da ta gama Baba Amarya ta zo ta kwashe tas, ba ta bar mata ba. Haka ta jibgo kayanta Zara ta wanke. Sai 8:45 p.m. ta kammala komai, daga nan ta shiga ɗakin mama ta ci taliyar da ta dafa. Bingirewa ta yi ta fara bacci, babu tsammani ta ji an watsa mata ruwa. A gigice ta miƙe ta tsaya. Wata yarinya ce da bata girmi Zara ɗin ba, da wani ƙaton hancinta da ƙananun idanuwanta. Ke dan bura ubanki tashi, ba ke babu bacci tun da na dawo. Kan Zara ɗaure take kallon Bibalo da ke zaro mata ido. A zuciya ta janyo ta ta fara dukanta tana ramawa, daga ƙarshe Zara ta naushi Bibalo a ciki. Cike da munafurci ta ƙwalla ƙara. Da gudu Baba Amarya ta fito tana zuwa ta hau Zara da duka. Bayan nan ta ja hannun Bibalo suka wuce. Ita kuma Zara a wurin bacci ya ɗauke ta. Bayan Baba Amarya ta shiga ɗaki ita da Bibalo, ta busa wa Bibalo huɗubar irin azabar da za su gana wa Zara. Some months later, Zara ta azabtu iya azabtuwa wurin Baba Amarya da Bibalo. Sun mayar da ita jakarsu, wanki, girki duk ita ce. Abin takaici in ta yi girkin ma ba za a bata ta ci ba. An gidan Ammi yanzu ba zuwa take yi ba. Duk ranar da ta saka kafa ta je gidan kuwa, har Baba Amarya ta fahimta, to kashinta ya bushe. Kawu yanzu babu abin da yake yi sai dai izinin Baba Amarya. Ashe ba banza ba su Ammi suka cire damuwar Zara a ransu ba. Sai dai ashe aikin bule-bule ne da Baba Amarya ta kai mishi. Zara ta samu sauƙi cikin rayuwarta. Duk hasken fata irin na Zara sai da ta disashe. Ga kuma wata shegiyar rama da ta yi, wuyan nan kamar marƙar lema, ƙasusuwa sun fito kamar wata skeleton. Abu ɗaya da bai sauya ba jikin Zara shine tsantsar kyawun da Ubangiji ya bata, wanda wahala bata sa ya tafi ba. ‘Yan abubuwa kuwa sai dai in Zara ta samu shiga sukul, ƙawaye su tarkata su bata, ana cikin haka kuwa sukul ya gagari Zara. Da ƙyar ta kammala SS1 nata, daga nan ita ma ta cire rabon ci gaba da karatu. Sannu sannu babu wuya a wurin Allah, Zara ta kai shekaru 15, ta fara menses, sai dai babu wani mai kula da al'amarinta. Don ma bata manta da wasu karatuttukan na Islamiyya ba, tana applying wurin tafiyar da rayuwarta. Duk irin ramar da ke jikinta bai hana ainihin ƙirar jikinta bayyana ba. Tana da ƙirji, ga kuma hips nata so masha Allah, kamar na wata babbar mace. After few months, a bakin wani makeken hotel motar ta yi parking, na cikin ba su fito ba for more than 10 minutes. Can wanda ke direbin motar ya buɗe ya fito. Wani ƙatoton shirgegen mutum ne wanda ya kai shekaru 45 a duniya. Maimakon ya shiga ciki, ya zagaya ɗaya door ɗin ya buɗe. A hankali ya miƙa mana cikin hannu, yayin da shi ma na cikin ya miƙo nasa, sai na ga hannun kamar mace. Ɗago ta ya yi ta miƙe, still dai hannun shi riƙe da nata. Wata fitinanniyar shiga ce da ko a ƙasar Turai ban jin ana yin ta. Wata lalatacciyar maroon gown ce a jikinta, wacce bata ɓoye komai nata ba. A haka suka shiga hotel ɗin har suka kai ɗaki room 45. Ba tare da ta juya ba suka shiga ciki. Awa 3 cikakku suka kwashe kafin suka fito, kayan jikin mutumin duk sun yaƙushe. Sai a lokacin na ƙarewa budurwar kallo, bibalon Baba Amarya ce. Tun daga nan na ja ƙafafuwana na gudu, kada Baba Amarya ta ce ina sakawa ‘yarta ido. On the other hand, ɗan gaba da majalisar su Kawu a nan ta kafa murhun da take soyawa Baba Amarya awarar sayarwa. Hijabin jikinta da ya ji jiki, ga ɗigo-ɗigon mai na sha.
Wani saurayi da ake kira da Bobby ya zo ya tsaya kanta. Ya ce, "Ya Zara, zubo min ta 200, gobe zan baki." Saurayin da kana kallon shi, kaga ɗan duniya, ta ƙurawa big eyes nata. Cikin ranta kuma tsoro take, saboda har yanzu bata manta suwaye maza ba, musamman yadda kawu ya wulaƙanta rayuwarta. "Kaga Bobby, in na baka Baba Amarya ta ga babu ko ta biyar ne, sai ta jibge ni, don Allah kai haƙuri." Cikin kallo na baki isa ba ya ce, "Zara, yau ko uban amarya ne ba Baba Amarya ba, kwaran kwatsa sai kin bani." Yana faɗa ya ja matsamin da take zubawa ya fara ci. Hawaye ne suka fara zubo wa Zara, don babu yadda ta iya. Gashi ba ta son Baba Amarya ta yi ta bugunta a kan awarar nan, ga kuma dukan Bibalo da za ta ƙara mata, wai ta yi wa uwarta asara. Sai da ya ci kusan ta 500 ya tura abun gabanta kafin ya miƙe yana cewa, "Shegiya, ba dai kin ƙi ki zo ɗakina ba saboda tsantsar wayonki? To wallahi kullum sai na ci iya ci na, asawanyar taki ta kashe ki, ‘'yar baƙin ciki kawai." Yana faɗar haka ya ja ƙafafun shi ya wuce. Sun koyar da kai Zara ta yi, ta fara kuka tun ma kafin ta isa gida. Tana cikin wannan yanayin ne motar da na gani a hotel ɗin nan ta yi fakin, tare da mamallakin motar Bibalo ta fito, suna jerawa amma kayan jikinta yanzu atamfa ce. Suna tafe suna hira tamkar couples ɗin nan har suka zo gun awara. Sai da ta tsaya ta yi tsaki tana tofa yawo a daidai jikin Zara. Zara da hankalinta baya kansu, jin saukar abu ruwa hannunta ya sa ta juyo don ganin waye watso ruwa. Mai da kanta ƙasa ta yi ganin Bibalo ce. Mutumin da suka zo da Bibalo, Alhaji Yunusa Budawa kenan. Mutum ne mai kuɗi ba laifi, amma ba cancan ba, kuma yana da mata huɗu, har da yaran shi kusan takwas. Amma duk da haka ba su ishe shi ba. Bin matan banza kuwa kamar wanda aka saka shi. Yau idan kin gan shi da wannan, gobe kuma wata za ki gan shi da ita. Ya mai da mata tamkar motar hawarsa, amma yana kashe musu kuɗi in suna tare. Sun haɗu da Bibalo ne a wajen wani DJ da aka yi bayan layinsu, da yake Bibalo 'yar dumadumar nan ne tuni ya ƙyaso ta, ita kuma son abin duniya da ya rufe mata ido, ga shi dama ita da bin maza kamar wata karya, tun bata kai haka ba ta san maza. Ɗan kaɗa kansa ya matso saitin kunnen Bibalo, ya ce, "Darling, wannan kyakkyawar yarinyar fa." Ɗan haɗe fuska ta yi haɗi da yamutsa ta kamar wata tsohuwa, ta ce, "Baby, mai aikin gidanmu ce, sam na tsane ta, don Allah mu bar gurin, warin jikinta ya dame ni." To kawai ya ce, saboda shi ya riga ya hango abu, kuma ko za su rabu da Bibalo, to sai ya san yadda ya samu fine baby ɗin nan, duk da cewa iya fuskar ta ya gani, amma har ya hasaso yadda yarinyar za ta kasance. Ganin bashi da niyyar tafiya, gashi ya tsira wa Zara ido ya sa Bibalo hasala. A lokacin ta cire takalminta ta buga wa Zara aka. "Shegiya maiya, wai ke duk wanda ya kalle ki sai ya tsaya ne? To wallahi ki sake shi, don kuwa auren shi zan yi." Kasa hana ta yayi saboda ya riga ya faɗa fashi kam. Dukan da ta kai mishi a ƙeya ya dawo da shi hankalin shi, nan da nan ya fara kame-kame. Babu kunya a bainan nasu Bibalo ta fisgo hannun shi, kamar wani raƙumi ko ya bi ta har sai da ta kai shi mota ta zaunar da shi, ita ma ta shiga ta yi ta surfa mishi bala'i, daga ƙarshe ta bar shi ya tafi. Yana tafiya ta yi kan Zara da ke zubawa wani awara a leda, ta wanka mata mari har sau biyu, left and right, kafin ta ce, "Za ki shigo ki same ni maiya kawai." Tana huci ta shige gidan. Saurayin da take sallama ne ya bata haƙuri, saboda tun ba yau ba suka fuskanci yarinyar na cikin damuwa, ga irin cin kashin da matar babanta da ‘yarta suke gabza mata, ko da kuwa a wurin tallan awararta ne. Ita san ba damuwarta dukan da Bibalo ta yi mata ba ne, sai dai uban bala'in da za ta tarar. Ga Bibalo, ga Baba Amarya, ga kuɗin da Bobby bai biya ba. Daga ƙarshe dai Zara yanke shawarar ƙin shiga da wuri ta yi har sai sun kwanta. Ɓangaren Bibalo, tunda ta shiga ta fara kututtuma ashar, wai ita ala dole mai kishi, mutumin da ko za ta mutu ba shi da niyyar auren irin ta ma, in fact bata kai ba, kawai dai yana rage zafi da hutawa da ita ne. Baba Amarya ce ta dakatar da ita da faɗin, "Ke kuma fa Bibalo, ke da kika fita neman abun arziki kuma ya za ki dawo kina masifa, ko dai bai biya ki ba ne?" Hararar Baba Amarya Bibalo ta yi, ta ce, "Rabu da ni ke ma, wannan ‘yar abu ta kazar uban ce mai ƙirar aljanu." Nan ta kwashe komai ta faɗa wa Baba Amarya. "Shegiyar yarinya, kin ga irin kallonta da yake yi?" Ta faɗa tana ƙara banka harara kamar Zara na gabanta. Sallallami Baba Amarya ta fara. "Inna lillahi, ni Saudatu ina ganin bariki, yanzu duk irin rayuwar bariki da na yi yau sai da na yi mamaki? Shegiyar yarinya, bar ta shigo.
Ai kuwa ni ma cin ubanta zan yi Saudatu. Ta faɗi sunan gatsau babu ko girmamawa. Shiru-shiru Zara ta ƙi shigowa har wajen 10 p.m. tana waje gaban murhunta da already ta gama sayar da awarar, tsoro ne ya hana ta shiga. Ba ita ta shiga ba sai around 12 a.m., lokacin har sun yi bacci. A hankali ta lallaɓa ta shige ɗaki, ba ta ƙara fitowa ba. Kwasu lokacin da take shigowa da kayayyakin aikinta ta ji motsi, kuma ta san ba kawu ba ne, tunda Baba Amarya ta riga ta haramta masa kwanan gida. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.